Gwamna Matawalle na jihar Zamfara ya ce idan ɗan bindiga ya aje bindiga ɗaya, za a bashi shanaye guda biyu. An kafa sabuwar jami'ar Musulunci a Abuja. Rundunar soji ta bayyana dalilin rantsar da tubabbun mayaƙan Boko Haram guda 602 kafin sakin su. 'Yan sanda sun zagaye gidan tsohuwar MD ta NDDC. Za ku saurari waɗannan da ma wasansu ne a cikin shirin SDL Hausa da ke birnin Kebbi a Najeriya, tare da ni Isa Randawa da kuma abokiyar aiki na Zainab Suleiman. Sai ku biyo mu sannu a hankali. To madalla, yanzu kuma ga labarun bi da bi. Tsohuwar mukaddashiyar daraktan hukumar bunƙasa Neja Delta, Joy Nuni, ta fayyace gaskiya gaban kwamitin majalisar wakilan tarayya da ke bincike kan barkalar da aka tafka a hukumar NDDC na karkatar da wasu kudade. Daga ranar Alhamis ne binciken da ake yi na badakalar hukumar NDDC ya ƙara ɗaukar zafi, inda jami'an rundunar 'yan sanda suka mamaye gidan Nuni da ke Fatakwal. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wanda ya hana jami'an 'yan sandan awon gaba da Nuni, ya buƙaci Sufeta Janar na rundunar Muhammad Adamu da ya binciki dalilin da ya sa 'yan sanda suka mamaye gidan tsohuwar shugabar NDDC. Rahotanni sun bayyana cewa akwai zargin da ake yi na cewar 'yan sandan sun mamaye gidan Nuni ne domin hana ta barin Fatakwal zuwa Abuja, inda za ta fayyace gaskiya gaban kwamitin bincike. A Abuja, manyan jami'an hukumar NDDC waɗanda suka bayyana gaban kwamitin binciken sun fice daga zauren binciken suna masu buƙatar lalle sai shugaban kwamitin Mr. Olubunmi Tunji Ojo ya sauka daga shugabancin kafin a tuhume su.
Matawalle da 'yan bindiga. Ajiye bindiga ɗaya mu baka shanaye biyu. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya ce gwamnatinsa ta shirya bada shanaye biyu da duk bindigan AK-47 da kowane ɗan bindiga ya ajiye a jihar. Matawallen ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin da ya karɓi baƙuncin manyan jagororin tsaro da shugaba Muhammadu Buhari ya tura don tabbatar da tsaro a yankin Arewa maso Yamma. Su ne Sufeto Janar na hukumar 'yan sanda IG Muhammad, Darakta Janar na hukumar tsaron farin kaya Yusuf Bichi da dai sauransu. A cewarsa, ga duk makamin da tubabban ɗan bindiga ya ajiye, za a maye masa da shanu guda biyu. Ba ma son ba su kuɗi saboda kada su yi amfani da shi wajen sayen sababbin makamai. Mun ce za mu saka musu da shanaye guda biyu. 'Yan Fulani ne kuma suna buƙatar shanaye domin jin daɗin arziki. Ba za mu lamunci 'yan bindigan da aka amshi makamansu su koma cikin daji da zama ba. Mun ce su zaɓi dawowa cikin gari, cikin jama'a, ko a ba su dukiya su zauna inda suke domin fara sabon rayuwa. Yawancinsu suna zama ne a cikin daji ƙarƙashin bishiyoyi da bukka. Shi yasa muka ƙirƙiro da shirin ruga domin taimaka musu. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
To madalla, a gaida Zainabu. A hedikwatar rundunar tsaro ta ƙasa DHQ ta ce tubabban mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun yi rantsuwa cewa za su zama masu biyayya ga gwamnatin tarayyar Najeriya. DHQ ta bayyana cewa ta ɗauki tsawon makon jiya tana rantsar da tubabbun mayaƙan bayan kammala ba su horon saisaita tunaninsu da kuma gyaran halayyar su DDR. Janar John Enenche, shugaban sashen yada labaran atisayen rundunar soji ne ya sanar da haka ranar Alhamis a Abuja yayin da yake jawabi akan atisayen runduna ta huɗu soji ta tsakanin 9 ga watan Yuli zuwa 16 ga wata. Janar Enenche ya bayyana cewa an bawa tubabbun mayaƙan ƙungiyar Boko Haram horo daban-daban a ƙarƙashin atisayen Safe Corridor. Kazalika ya ce sun barrata kansu da zama mambobin ƙungiyar Boko Haram bayan sun miƙa wuya. Wata cibiyar addinin Musulunci MCC, Muslim Community Center, ta ba da shawarar kafa jami'ar tarihi a garin Bwari na birnin Abuja. A cikin wata sanarwa da mamban kwamitin tsare-tsare na jami'ar ta MCC Farfesa Ismail Janaidu ya ce, an gabatar da takardun na kafuwar jami'ar mai zaman kanta ga mahukuntan da suka dace. Farfesa Junaidu ya ce sabuwar jami'ar ta gabatar da duk wasu takardu na asasa ta ga sakataren hukumar da ke sa ido kan jami'o'in ƙasar NUC, Farfesa Abubakar Adamu Rashid. Ya ce hakan kuma ya tabbata ne ta hannun shugaban kwamitin tsare-tsaren kafa sabuwar jami'ar Farfesa Ismail Esiga a ranar 8 ga watan Yuli a Abuja. Farfesa Janaidu ya ce cibiyar yayin gabatar da tsarin kafa sabuwar jami'ar ta yi la'akari da ƙwarewarta wajen samar da ci gaban ilimi musamman a Abuja.
Malam, ya maganar haɗa kayan lefe da kuma atamfofin ankon biki?
In dan wannan shakurin munki kawai, bana babu barin gari hawa mota ko jirgi, domin kuwa nesa ta zo kusa.
Ina za mu je kenan?
Ƙara maganar ki da kallon kayan ado da na ƙawa masu kyau da nagarta.
Tubarkalla malam, wannan irin kaya haka kamar a ƙasar Dubai da Paris, to gaya min ina ne nan ɗin?
AA Moda Gallery mana, katafaren kamfanin da ba a yi ba kuma babu kamar sa a birnin Dukku. Wani maganar shaddoji, atamfofi, lesussuka, sarƙoƙi, yan kunne, dogayen rigunan mata, yadi mai kyau, kayan ɗinki, yadin London, yadin abaya, zaruruwa, hulunan maza, kayan yara maza da mata, takalma da jikunan mata, kayan haɗa jikka da takalma, gyaluluwa da kayan masarufi, kayan kwalliya, sabuli da man shafa kala-kala, turaren kamshi samfuri-samfuri, kayan Islamic chemist na mata da kuma ƙwararrun teloli. Ku saya a ɗinka muku a nan take. AA Moda Gallery.
Muna nan akan titin IBB Way kafin a kai masallacin Juma'a na Sarki.
Daga tsallaken yamma muna kallon tsohuwar ma'aikatar yada labarai ta birnin Katsina, ga kuma lambar waya 07064255903. AA Moda Gallery.
Jama'a al'umma, yau da albishir na zo a gare ku. AA Moda Gallery sun yi tanadi domin ku.
Barka da shekara Alhaji Shehu jarumin fama mai marhaba bikum, za mu muleka kamfanin girma, marhaba bikum, duka komi ake buɗa.
Jama'ar jihar Katsina, albishirinku, katafare kuma shahararren kamfanin nan ne dai mai taken Marhaba Bikum Kamfani suke miko muku saƙon barka da sabuwar shekara da kuma fatan alkhairi. Daga nan kuma suke tallata muku hajar kayan su gangariya kamar yadda aka saba.
Sabon kamfanin zuwa kenan don samun kayan ado da kuma ciralewa irin namu na mata.
Kaya irin na sa marhaba bikum, lefe sai amarya zo, marhaba bikum, gyaluluwa da dogayen kaya mana mata.
Kayan sun hada da lesussuka, material 'yan gaske, atamfofi masu kyau, shaddoji bugu da bugu da kuma boil na fita tsara. Akwai yadi dan Indiya, dogayen rigunan mata kala da kala na yara da manya, takalma da jikunan mata, akwatunan hada lefe, bargunan rufa da kuma zannuwan gado na musamman da kuma kafet ɗin Istanbul. Adireshin mu muna nan a Central Market Katsina, idan aka shigo ta main gate a G1A1 shago mai lamba 174 da kuma G1A1 shago mai lamba 176. Karki yadda, karka yadda a baku labarin wannan katafaren kamfani na Marhaba Bikum, sai kun zo.
Kaya irin na kawar daki a can, sannan da labulen daki ma can. Batu ake na takalma duk akwai, batu ake na shadda da atamfa, marhaba bikum. Barka da shekara Alhaji Shehu jarumin fama mai marhaba.
Ƙarshen shirin labarun SGL Hausa kenan, waɗanda suka zo muku daga SGL Hausa da ke birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. A madadin abokan aiki na Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da ta taya ni gabatar da shirin, Abu Ahmad daga jihar Jigawa, sai kuma Rukayya Sadisu daga Maradi a jamhuriyar Nijar. Sunana Isa Randawa nake cewa mu kasance lafiya da.